أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 11 ga watan April, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan zama na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023, wannan ne zama na 20 na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A jiya mun kare fassarar aya ta 98. Yau kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu soma ne daga aya ta 99, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa: wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Alhamdulillah. Madaukakin sarki yana cewa: wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'a. Allah madaukakin sarki shine wannan da ya saukar da wannan ni'ima mai girma, ma'ana ya saukar da ruwa daga sama. Akhrajna bihi nabata kulli shay'in. Shi wannan ruwa da Allah ya saukar mana shi daga sama, ya ce mun fitar da wato tsirrai na dukkan komai daga wannan ruwa, sakamakon saukan wannan ruwa daga sama. Akhrajna minhu khadiran, sannan mun fitar da ainihin wato yabanya daga dai wannan ruwa, ko mu ce irin kayayyakin marmari, mun fitar da su daga wannan ruwa. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce shi dai daga haka ɗin nukhriju minhu habban, sanadiyan saukan wannan ruwan ne muke fidda ƙwaya mutarakiban, wanda shi wannan ƙwaya wani na kan wani, kaman irin yanda yake kenan a zangarniya, irin abin da ya shafi wato alkama da abin da ya shafi wato urz, ainihin shinkafa, irin yanda suke a cure, shi yake nufi da mutarakiman. Yace sannan kuma wa minan nakhli, daga ainihin itaciyar dabino, min tal'iha, daga ita hudan dabino din ake samun wato qinwanun daniyatun, ma'ana kenan 'Ya'yan da suka tsira daga cikin dabinon wanda suke kusa da wato ɗasan mai tsinka, wa jannatin, da kuma ainihin wato gardens kenan, gonaki, min a'anabin, na inabi, ribes ko su ne inabi, wa zaitun, da kuma ainihin itacen zaitun. Mun gane ai ko? Wa rumman, da abin da ake ce ma rumman shine idan ka gan shi wato a irin siffar shi, a bayan shi kamar albasa, amma cikin shi yana da 'ya'ya jajaye haka zaka gani suna cura a wuri guda. Yana da ɗanɗano iri biyu, zaƙi gauraye da tsami, yadda ka san irin wato zoɓon da aka sa ma siga kuma ba a cika siga ba. Yana da daɗin sha shi wannan rumman ɗin. Yana daga cikin kayayyakin fruit da ake samun shi a ƙasashen Larabawa, shi wannan wato rumman. Mushtabihan, akwai wanda yake mai kama da juna, wanda in ka gan sun yi kama da juna, wa ghaira mutashabih, da kuma waɗanda ba su kama da juna ba, na wannan arziki da Allah ya azurta bayin shi da suwa. Sai yake cewa unzuru, ku duba, ila samarihi, zuwa ga 'ya'yan itacen, idza asmara, idan ya fidda wannan sakamakon, wayan ni'i, kuma ya nuna. To madaukakin sarki ce inna fi zalika laayatin, game da wannan bayani akwai ayoyi abun lura, liqaumin yu'minuna, amma ga mutanen nan da suka yi imani. Wato wannan arziki ne wanda gaba ɗayan arziki na abin da ya shafi kayayyakin itatuwa da kuma ainihin wato al-khudarawat, su ne fruits a wannan kai a vegetables da dai duk sauran wayannan kayayyaki na tsirrai na arziki da Allah ya gadan mana da su. To shine malam yake cewa wa hadha min a'zami minnatihi al'azima, wannan yana daga cikin mafi girman baiwar shi mai girma, allati yadarru ilaiha al-khalq, wanda halittu ke buƙatuwa zuwa gare su, min al'adamiyyin, daga wato 'yan adam, wa gairihim, da wasunsu. Wa huwa annahu anzala minas sama'i ma'an mutatabi'an, cewa madaukakin sarki ya saukar da ruwa daga sama wanda yake wani na bin wani, waqta hajatin nasi ilayhi, lokacin da mutane ke buƙatar shi. Fa ambata Allahu bihi kulla shay'in, Allah ya tsirar da komai daga wannan ruwan, mimma ya'kulu nasu al'an'am, na abin da mutane ke ci da kuma dabbobin ni'ima. Farata al-khalqu bi fadlillahi, mutane suka yi kiwo koko halittu suka yi kiwo da falala Allah. Wambasatu bi rizqi, kuma halittu suka samu yalwa da walwala da arzikin Allah. Wa farihu, suka yi farin ciki, bi isanihi, da kyautatawan Allah. Wa zala anhumul jadab wal ya'as wal qahad, kuma duk wani kamfa da fako da ainihin rashi di ya gushe musu, da ɗebe ƙauna di ya gushe musu. Fa farihatul qulub, a nan ne zukata suka yi farin ciki. Wa asfaratul wujuh, sannan fuskoki suka yi haske. Wa hasala lil ibadi min rahmatir rahmanir rahim, sannan kuma rahama ta wanda yake mai gadar da jin daɗi ga bayi ta tabbata. Ma bihi yatamatta'una, abin da suke jin daɗi da shi, wa bihi yarta'un, da kuma abin da suke kiwo da shi. Mimma yujibu lahum an yabdhulu juhdahum fi shukri man asda ni'am, na abin da ya wajaba gare su da su yaɗa duk wani ƙoƙarin su wurin yin godiya ga wanda ainihin ya miƙo musu wa'annan ni'imomi. Wa ibadatu, da yin ibada a gare shi, wal inabati ilayhi, da koma zuwa gare shi, wal mahabbati lahu, da kuma duk abin da za su so su so wannan abin saboda Allah. Walamma zakara umuma ma yanbutu bil ma, a lokacin da madaukakin sarki ya ambaci gaba ɗayan abubuwan da suke tsurowa sakamakon saukar ruwa, min anwa'il ashjar, na nau'o'in itatuwa, wan nabatat, da kuma tsirrai, zakarar zar'a, sai ya ambaci kuma abin da ake dasawa, wan nakhla, da kuma ainihin dabinai, likasrati naf'iha, saboda amfanin su na da yawa, wa kaunihima, da kuma kasancewan abin da ake dasawa da dabinai, qutan, abinci ne su, li aktharin nasu, ga mafiya yawan mutane. Shi yasa sai ya ce fa akhrajna minhu khadran, mun fitar da ainihin vegetables, minhu, daga gare su, Nukhriju minhu, muna fitarwa da gare shi, ay min zalika nabatil khudr, daga wannan tsirrai da yake ainihin kore, shine vegetables kenan. Yace muna fitarwa daga haka din habban ƙwaya, mutarakiban, wani kan wani, ay ba'duhu fawqa ba'din, wani ke burbushin wani, min burrin, na abin da ya shafi alkamar da ake ce ma burru, wa sha'irin, da alkamar da ake ce ma sha'ir, wa zurratin, da masara, wa urzin, da shinkafa, wa gari zalika, da wani haka, min asnafi zuru, na nau'uka daban-daban na abin da aka dasa. Mun fahimta ai ko? Wayannan kenan ma abuta zangarniya kenan. Wa fi wasfi, daga cikin kuma siffan shi da yayi, ya ce bi annahu mutarakibun, wa ana wani na kan wani, ay isharatun ila anna hububahu muta'addida, wannan cewa abin da ke fita na ƙwaya din na hatsi suna da yawa, wa jami'uha tastamiddu min madatin wahida, kuma dukkan su suna da duwa ne daga ainihin asali guda, wa hiya la takhtalitu, kuma ba su cakuda, bal hiya mutafarriqatul hububu, su masu ainihin ƙwaya ne a warwatsi, mushami'atul usul, wanda yake tushen su guda ne. Wa isharatun aidan ila kathratiha, kuma wannan yin nuni ne zuwa ga cewa yawa ke gare su, wa shumuli ri'iha wa ghallatiha, da kuma ainihin wato kunsan abin da suka kunsa na amfani da kuma ainihin yaduwarsu, liyabqa aslul badhr, domin wannan asali na iri din ya tabbata, wa yabqa baqiyatun kathira lil akli wa lidikhar, a kuma samu cewa saura su rage da yawa domin a ci da kuma wanda za a ajiye a tanada saboda gaba. Shine abin da madaukakin sarki ce. Yace kuma wa minan nakhli, Allah ya fitar, ai akhrajallahu min tal'iha, Allah ya fitar daga ainihin wato huda ta dabino, wa huwa al-kufra wal wi'a qabla zuhur al-qinwi minhu, shine wannan kaban nan kafin bayyanan wato su ƴaƴan da ke fitowa. Wa yakhruju min dhalika al-wi'a, a nan ne ake samun jakar take fitowa. Qinwanun daniyatun, akwai ainihin wato su dandazon ƴaƴan waɗanda suke daniyatun na kusa, ai salatu tanawul, masu saukin a miƙa hannu a tsinka, mutadalliyatun, wanda suke kusa kusa, alaman aradaha, akan wanda ya nufe su, bi haythu la ya'suru tanawul, ta inda ainihin ɗasan su ba zai yi wahala ba, ma'ana tsinkarsu ba zai yi wahala ba, minan nakhli, daga itatuwan dabinan, wa in talat, koda ita ta yi tsawo, fa innahu yujadu fiha qurbun wa maraq, su akan samu ainihin wato kenan nonan wanda yake ake samun shi ba can sama yake ba, yana kusa, yasulu su'uduhu, wanda zai yi sauƙi a hau domin a yi ɗasa. Sannan yake cewa wajen natin min anabin wa zaituna wa rumman, ai wa kharaja ta'ala, Allah ya fitar bil ma'i, da wannan ruwa dai ya fitar da gonaki na ainihin inabi da zaitun da kuma rumman. Wannan dai kayayyakin marmari ne. Fa hadhihi min al ashjar al kathirati an-naf'i, wayannan suna daga cikin itatuwa masu yawan amfani, al'azimatul waqi, wayanda suke masu girma wurin tasirin fada ma zukata da suka idan zukata na son su. Falidhalika, saboda haka ne khassasa Allahu bi dhikr, Allah ya kibance su wurin ambato, ba da an amma jami'al ashjar wan nawabit, bayan ya ambaci dukkanin itatuwa da kuma tsirrai. Sannan ya ce madaukakin sarki mutashabihan wa ghairu mutashabi, masu kama da juna da wanda ba su kama da juna ba. Yace ya tamil zai ɗauka an yarja ila rumman, wannan zance zai koma zuwa ga rumman wa zaitun, da ƙwayan zaitun, allati ai mushtabihan fi shajari, wanda a wurin itatuwan sun yi kama, wa waraqihi, da kuma ganyen shi, gairu mutashabihin fi samarihi, amma ƴaƴan da suka fita ba su kama da juna ba, babu kamanceceniya tsakanin zaitun da rumman, babu kamanceceniya tsakanin wato inabi da wani daga cikin wayannan guda biyun, amma wurin ganyen su sun yi kama da juna da itatuwan. To abin da malam yake faɗi kenan. Wa ya tamil zai iya kuma ɗauka an yarji a zalika ila sa'iril ashjar wal fawaki, cewa wannan ya koma zuwa ga sauran itatuwa da kuma kayayyakin marmari. Wa anna ba'daha mushtabihun, wasu sun yi kama da juna, yushbihu ba'dahu ba'dan, ɓangare yayi kama da ɓangare, wa ya taqarabu, kuma yayi kusa, fi ba'd awsafi, ga wasu sifofin shi, Wa ba'daha, wasu kuma, la mutashabiha, babu kamanceceniya, bainahu wa baina ghairihi, tsakanin shi da wani shi. Wal kullu yantafi'u bihi al-ibad, amma duka dai bayi na amfani da shi. Wa yatafakkahuna, kuma suna ainihin samun kayan da suke amfani da shi na kayan marmari. Wa yaqtatuna, kuma suna amfani da shi a matsayin abin da za a aje na abinci. Wa ya'tabiruna, kuma suna lura. Wali hadha amara ta'ala, saboda haka ne madaukakin sarki ya bayar da umarni bil i'tibari, da ainihin kula, da cewa a zamanto masu kula biyi da shi. Wa qala, ya ce unzuru, ku yi nazari, nazara fikirin wa atibarin, kallo irin na nazari da kuma kallo irin na lura, ila samarihi, zuwa ga 'ya'yan itacen shi, ayil ashjar kulluha, ma'ana ku lura da dukkan 'ya'yan itace baki ɗayan su, khususan, musamman ma annakhlu, dabino, idza asmara, idan ya fara fida 'ya'ya, wa yan'ihi, da in kuma ya nuna. Ayunzuru, ku duba, ilaihi, zuwa gare shi, waqta tila'ihi, lokacin hudar shi, wa waqti nadjihi, da lokacin nunan shi, wa ina'ihi dai. Fa inna fi dhalika ibran, wannan akwai abun lura, wa ayatin, da ayoyi, yustadallu biha ala rahmatillah, za a kafa hujja da cewa wannan haka yayi nuni ga rahamar Allah madaukakin sarki, wa sa'ati isani, da kuma yalwa na kyautatawan Allah, wa judihi, da kyautar Allah, wa kamali iqtidarihi, da kuma cika ta ikon shi, wa inayatihi, da kulan shi, bi ibadihi, ga dukkan bayin shi. Wannan hakan yana yin nuni ga haka. Walakin, sai dai, laisa kullu ahadin ya'tabiru, ba kowa ne ke lura ba, wa yatafakkaru, ba kuma kowa ke tunani ba. Walaysa kullu man tafakkara, ba kuma duk wanda yayi tunani ne ba, adrakal ma'anal maqsud, zai iya gano ma'anar da ake nufi ba, duka ba ne. Wali hadha qayyada ta'ala al-intifa'a bil ayati bil mu'minin, dalilin da yasa madaukakin sarki kenan ya kayyade cewa wannan waɗanda suke amfana su ne masu imani. Mun gane ko? Walakin laysa kullu ahadin ya'tabiru wa yatafakkar. Mun gane ko? Shi yasa Allah ya kayyade su da ainihin su ne masu imani, yake cewa inna fi zalikum laayatin liqaumin yu'minun. Game da wannan ɗin nan naku da muka bayani, akwai ayoyi, akwai abun lura, amma sai masu imani suke iya gano haka. To fa innal mu'minina, su mu'minai, yahmiluhum ma ma'ahum min al-iman, abin da yake dora su kan imani na abin da ke tare da su, alal amali, akan aiki, shine kinan bi muqtadayatihi wa lawazimi, abubuwan da suka hukunta da kuma abubuwan da suke lizimtawa, allati minha at-tafakkuru fi ayatillah, wanda daga cikin su akwai yin tunani game da ayoyin Allah, wal istintaji minha, da kuma fidda sakamako daga haka din, fi ko ma yuradu minha, abin da ake nufi da gare su din, wa ma tadullu alaihi, da abin da suke yi nuni, aqlan, a hankalce, wa nazaran, da kuma a ilmance, wa shar'an, da kuma a shar'ance, duka na abubuwan da suke nuni din kenan. To sai aya ta 100 ko?
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Madaukakin sarki yana faɗan abin da mushrikai suka yi bayan haka, bayan wannan ni'imomi da Allah yake nunawa. Yace wa ja'alu lillahi shuraka'a, sun sanya ma Allah madaukakin sarki abokanan tarayya. Kuma sanannen abu ne, duk wanda ya yi amfani da hankalin da bai gurɓata ba, ya kuma haɗa da ilimi, zai gano cewa lalle ne babu wanda yake za a jingina shi ga Allah a matsayin abokin tarayya. Shi yasa ma Allah ya yi amfani da ayoyin da suke yin kira zuwa ga hankali. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su, to wai waye ya halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Idan da zaka nuna ka ce wayannan allolin da kuke bauta, za su ce a kai ba wayannan shiririta wanda ba su ji ba su gani ba. Za su gaya maka Allah ne. To me yasa kuke bauta wannan? Sai su ce to ai haka muka ga iyayen muke yi. To yanzu ba ku san cewa iyayenku a bace suke ba, dan me za a ce iyayen a bace suke? An zagi iyayen mu kenan. Kuma dan me za a ce ka a bauta ma abin da iyayen mu suke bautawa? Kaga ya zama rikici kenan. To inda za ga abin kenan, to abin za ga cewa wato akwai bankaura a ciki, wanda dai bai Allah bai sa mai haske ba, ba za ka same shi da wani haske ba. Abinda hakan yake nuni kenan akai. Muna gane ai ko?
To sun sa ma Allah abokanan tarayya, kuma abokanan tarayyan wai aljanu. To in ba ma dai dan adam ba, me na abun nan? Dan adam nan fa da ka gani, duk abin da ka yaga dan adam ko mai cutarwa ne, idan ya ga dan adam bai iya fada ma dan adam. Idan ka ga zaki yayo kan dan adam, to kwatar kan shi yake so yayi. Saboda kwarjinin da Allah ya ma dan adam, in ya gani yana tsorace, yana ganin cewa zai cutar da shi ne, to bari ya kare kanshi. Faɗo mai ɗin nan da yake kare kanshi yake. Inda ɗan adam zai tsaya kyam ba tare da ya ruga, in ka ce za ka ruga da gudu, ko kare ai zai bi ka, ko ba haka ba ne? To idan da za ka tsaya kyam, ɗan adam ko wannan, sai dai kaga suna ta gurnani na suna son su kare kansu ne, za ga suna ta gurnani a nan. Da kuma za ka ɗan yi wani attempting na kai kansu, za ga su taka da gudu. To wannan daraja da Allah ya ma ɗan adam kenan. To abin da yake tabbatacce, su aljanu ba sa ganin ka, amma kuna zuwa wuri, ko a daji ne, wani rafi ne ko wani abu, kuna zuwa wurin su sai su tashi su matsa gaba. Haka suke yi. Da zaran kun zo sai su tashi su matsa gaba tun can tale tale. To amma wa'annan mushrikan su suka jawo bala'i. Bala'in da suka jawo, idan sun zo wuri sai suka ji sun ce, "Ina neman shugaban wannan rafi ko shugaban wannan kwari na sarkin aljanu ya bani kariya." Sai suka ce a'a. To tun daga nan ne sai suke faɗawa mutane na cutarwa da sauransu. Saboda haka mushrikai suka jawo mana wannan bala'in. Amma ga ainihin abu, shi aljani aka ce yanzu ga kuku biyu ne, to ba zai iya dosuwa inda kake ba. Da zaran kun zama ku biyu, to bai iya zuwa, ko da jariri ne, ba zai iya zuwa wurin ba, tafiya zai yi, saboda kwarjini dan adam. Mun fahimta ai ko? Allah fa cewa yi wala qad karramna bani adam, mun daraja wato su ‘yan adam. To amma daga cikin bankaurar da suka yi, sai suka sanya ma Allah maɗaukakin sarki abokanan tarayya aljanu a matsayin abun bautansu, suke bauta musu. Kaga tun ganin. To shine Allah maɗaukakin sarki ce wa khalaqahum, kuma shi halicce su. Kun sanya su abokanan tarayya Allah, kuma Allah ya halicce su. To kaga wannan kenan, yaya za a yi abin da ka halitta ya zama maka abokin tarayya? Kamar yanzu ne kai ba ma bawa ba, yanzu babu bayi. Yanzu za ka yarda dukiyar da kake da ita a ce wa'annan house boys ɗin nan da house girls, a ce duka dukiyar ku ne baki ɗaya, za ka yarda da wannan? A ce abokanan tarayyanka ne, gidan nan duka naku ne da kai da su, suna da haƙƙi cikin gidan? Sai ka zo kana zaune, misali kana da ɗakuna, sai ga ɗaki kawai, sai dai zuwa kai ka zo ka tarar da shi ya tare da iyalin shi, ka ce ya aka haka? Ya ce gidanmu ne ai, abokan tarayya ne da ni da kai, duka namu ne tare. Kana ga zai yiwu? A ranar ya ba aiki. Muna fahimta ai ko? Kun ga ranar ya ba aiki. To shi sa wannan wajibi ne ya zamanto cewa a gane irin wayannan abubuwan. To duk shine abin da Allah madaukakin sarki ke yin bayani dan a karanta da kyau a kuma gane. Shine madaukakin sarki ya ce wa khalaqahum, shi halicce su, wa kharaqu, sai kuma suka kirkiro, suka kaga lahu ga Allah. Me suka kirkiro suka kaga ma Allah? Banina, 'ya'ya, wa banatin, da 'ya'ya mata, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah da a jingina mai 'ya'ya maza ko mata. To subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, kuma mulkin shi ya dawwama, amma ya sifuna ga abin da suke siffantawa na mummunan siffa ga Allah. Dan duk wanda yayi wa Allah haka, ya siffanta shi da mummunan siffa. Allah yana nan da siffan da ya siffanta kanshi. Zaman kai lafiya ka siffanta shi da wannan siffan da ya siffanta kanshi, ko manzon Allah ya siffanta shi da shi, amma ba wannan ban kaura ba. Mun fahimta ai ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki ce tsarki ya tabbata ga Allah, kuma girma na Allah ya girmama ya kuma ɗaukaka daga abin da suke siffanta shi da shi na bankaura. Mun gane ai ko? Yawa, to muna iya zuwa gaba kafin mu dawo zuwa ga sharhi. Mu tafi.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
To Allah maɗaukakin sarki shine badi'us samawati wal ard, maƙagin sammai kuma maƙagin ƙasai. Babu su gaba ɗaya, shine tunanin shi ne ya fidda su a irin yanda suke. Irin yanda muke ganin wannan ta kusa da mu. Ba mu san kuma yaya suke a can ba. Kuma tsakanin kowace zuwa wata tafiya ce mai nisa. Tafiyar da za a yi daga nan zuwa sama ta ɗaya gaba ɗaya, to ai gaba ɗaya ma wa'annan gaba ɗaya babu. Yanzu ko jariri ne aka haife shi, to kafin ya kai can wurin ya riga ya gama ƙarewa. Shekara 500 ne. Yanzu in Allah ya sa duniya a nan gaba akwai shekara 500 a nan gaba, ai da mu ɗin nan da 'ya'yanmu da jikokinmu na farko da jikokinmu na biyu da na uku duk babu su. Shekara 500, kai lissafi ki gani. Shekara 500, da waye da waye cikin mu yake shekara 100? Wa da waye ke shekara 100 cikin mu? Yanzu duk wanda misali a nan ya kai shekara 70, in aka ce mai akwai 50 a nan gaba, zai ce gaskiya baya wannan zaton zan rayu nan gaba shekara 50. Shi ma da kanshi zai ce ma bana buƙata, Allah ya sauwaƙe mu in cika da imanin huta. In ka kai shekara 120 ai baka da amfani, ka zama liability ne. To shi yasa, to haka Allah maɗaukakin sarki shi ya ƙagi waɗannan samman da muka gani. Badi'us samawati, maƙagin sammai, wanda babu wani misali da ya kalla ya kwaikwaya. Shine a ilimin shi cikakke da hikimar shi cikakkiya yayi su a irin yanda suke da kuma ƙasa. Ƙasan nan kamar yadda muka gani cewa sama tafiya tafiya ake yi daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, haka nan ƙasa take ita ma tafiya ake cikin zurfi daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Amma Allah maɗaukakin sarki ya doɗe nan, babu wani abun da kake tunanin ka ce bari a yi ta shiga zurfi ko za a gano irin yadda abubuwa suke. Kuma Allah ya yi halittu a cikin dukkan sammai, ya yi halittu kuma a cikin dukkan ƙasai ɗin. Wa ya khuluqu ma la ta'lamun, yana halittan abun da ba ku sani ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki yana nan da rundunoni a ko ina ne, suna nan kewaye da kai. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki yake so ya jawo shi yanzu yanzu, dole zai jawo. Mun gane ai ko? Shi yasa yake cewa kullun lahu qanitun, dukkan kowa dole ba abin da Allah ya tsara na halittar shi da aka yi. Shi yasa za ka kowane daga cikinmu daga matakin rauni zuwa ƙarfi zuwa rauni, dukkan mu haka za mu tafi zuwa kuma ƙarewa. Kaman ayan mu ce ta jiya da aka yi cewa akwai inda Allah yake bayar da ajiyar mu. Kaga Allah ya bayar da ajiyar mu a cikin mahaifa, Allah ya bayar da ajiyar mu a cikin tsatso. Sannan Allah madaukakin sarki ya fito da mu, ya ce daga nan, daga wannan lokacin zuwa wancan lokacin, kuma kowa nashi daban, kowa ajalin shi daban. Wasu na nan kusa kusa, wasu na nan kusa nesa. Haka za ka yi ta ganin ana yi, kowanne da lokacin nashi. Sannan kuma akwai inda zai sake aje mu a cikin ƙasa, lokaci kuma zai yi a fito da mu. Wasu kuma akwai inda zai aje su, ta iya yiwuwa wuta ta cinye, Allah ya tsare mu. Ai akwai wanda wuta take cinye shi, to ya ba wutar ajiyan, in lokaci yayi wutar za ta fito da shi. Akwai wanda dabbobi ko tsuntsaye, irin manyan tsuntsaye na daji, sun cinye shi. Muna fahimta ai ko? Kaman ka bibiyi tarihi a da, zaka ji an ce akwai malami kaza an sa suna na ya bace, ya fita ne, dabbobi sun halaka shi a daji. Kaga ya bace yana cikin cikin su, lokaci zai yi za a dawo da shi. Kamar yadda manzon Allah yake faɗi a wani hadisi lokacin da ainihin aka Hamza, ya ce ba dan kada ainihin Safiya in gwaggota ‘yar uwar Hamza, ba dan kada ta shiga cikin damuwa ba, ta ga kaman an wulaƙanta ɗan uwanta ne, da ban rufe shi ba, da na bar shi tsuntsaye sun cinye, ya zamanto cewa ainihin wato a nan za a sa shi. Shi abin da annabi ya suki ne ce to amma ba za ta fahimta ba, shi yasa sai aka zo aka rufe shi din. To kaga akwai inda duk Allah ke ba da ajiyan kowa, kuma inda duk aka ba da ajiyan kowa zai taho. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, wani mutum yana aikata laifi, sai ce shi gamo shi da Allah ba za ta yi kyau ba. Ya ce abin da za a yi idan ya mutu da a ƙona. In ya mutu a shirya wuta a ƙona, in an ƙona sai an ga yayi ƙurmus toka ne, to an gama. Ya ce kuma wannan tokan kawai a ɗiba a zuba a cikin ruwa. Sai Allah ya bar shi sai da ya gama baki ɗaya, sai ce ruwan nan ya tattaro duk tokan nan ya hambaɗo shi waje. Ya hambaɗo shi waje, aka ce wuta ta ainihin dawo da jikin, sai gashi ta dawo da shi. Allah ya dawo da shi a raye, aka ce mishi meye dalilin da ya sa kai haka? Ya ce tsoron gamuwa da kai nake yi ya rabbal alamin, saboda tsoron azabarka.
Allah subhanahu wataala ce ya gafarta mishi. To shi yasa iko na Allah subhanahu wataala shi za a kalla, ba wanda ya cancanta da amai ibada sai mai wannan ikon. To babu mai wannan ikon sai shi shi kadai. To wannan shine abin da duk hakan yake karantarwa. To saboda haka Allah madaukakin sarki shine makagin sammai ko makagin ƙasa. Anna yakunu lahu waladun, to su wayancan masu wato katobara, masu jingina ɗa ga Allah, ta yaya za a kasance, ta yaya zai kasance yana da ɗa? Anna, ta ina za a samu ɗa ga Allah? Ta ina, ta wani hanya? In an ce masu wannan bayanin su bayanin ta yaya za a yi Allah ya samu ɗa, ta ina za su fara? Ta ina za su fara yin wannan bayanin? Amma domin matarka abokiyar tarayyar ka ce, to ita wannan da za a ce mata Allah ɗin a matsayin abokiyar tarayyar Allah, ko wanda za a ce ɗanka magajinka ne, to shi ma ɗan magajin Allah, Allah zai mutu kenan zai gaje shi. To shi yasa anna yakunu lahu waladun, ta ina ɗa zai kasance ga Allah? Walam takul lahu sahiba, ala halin shi bai da abokiyar zama, ma'ana bai da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma shi ya halicci kowa da komai. To ta ina kenan? Me yasa ba a ce wani abu mata Allah ba ne ba sai a cikin mutum? To me yasa ba a ce dabba dan Allah ba ne ba sai a cikin mutum za a jingina? Me yasa za a yi haka? Ta yaya? Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne ga komai, shi madaukakin sarki. To kaga da wannan kenan an karya wannan aƙida ta Kiristanci masu jingina wa Allah ɗa, da aƙida ta Yahudanci masu jingina wa Allah ɗa, da sauran duk waɗanda suke jingina ma Allah ‘ya'ya. An karya wannan aƙidan, babu sauran kuma wani hanzari da suke da shi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani, ya sa mu mutu da shi. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Wato daga abin da muka so makarantowa tun daga aya ta 95 zuwa har ƙarshen aya ta 104 da abin da zai biyo baya duka, Allah Maɗaukakin sarki ga bayanin da yake yi, sai yake cewa to zalikumullahu rabbukum. Wancan bayanin idan kuka haɗa da shi zuwa nan, to wannan shine wato ubangijin nan naku Allah. Ai zalikumullahu rabbukum, wannan shine ubangijin nan naku Allah, ma'ana abin bautanku. La ilaha illahu, babu wani abin da ya cancanta da a yi mishi bauta sai shi kadai madaukakin sarki. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai. Mun gane ai ko? Shine mahaliccin komai da kowa. Shi yake halittan ku, kuma shi yake halittan abin da duk kuke aikatawa da duk abin da kuke yi. Fa'buduhu, saboda haka ku yi mishi ibada. Ibadan nan wacce za a faɗi da wacce za kuma a aikata da gaɓoɓi da wacce za a ƙudirce a cikin zukata. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shine mai wakilci akan komai. Ma'ana wanda duk kaga ka yadda ya maka wakilci, to wanda yake da cikar amana da cikar ilimi. To Allah madaukakin sarki shine mai yin wakilci akan komai. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Madaukakin sarki ya ce la tudrikuhul absar, lalle ne idanuwa ba sa iya riskan Allah. Ina maƙaryata masu cewa suna shiga halwa idan sun yi suna ganin Allah? Maƙaryata ne. La tudrikul absar, idanuwa ba su riska Allah madaukakin sarki a nan duniya. Wa huwa yudrikul absar, shine ke ganin dukkan idanuwa, yana ganin kowa a duk inda kake. Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Wa huwa al-latiful khabir, kuma shine mai tausayi sannan wanda yake masani. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Maɗaukakin sarki ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haƙiƙa abun lura daga Ubangijinku ya zo muku. Faman absara, duk wanda ya lura, fali nafsihi, domin amfanin kanshi ne. Wa man amiya, duk wanda ya makance da gangan, fa alaiha, shi ma wannan bala'i ya jawo wa kanshi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, kuma ni ban zamanto mai tsarewa ba a gare ku, babu abin da zan kare muku, babu abin da zan tsare muku. Wayannan ayoyi kenan guda wato huɗu. Kun gane ai ko? Ko in ce wayannan ayoyi biyar. Ga abin da Sheikh Sa'ad yake cewa suka kunsa. Yace mana yukhbiru ta'ala, madaukakin sarki na bar labari, annahu ma'a ihsanihi li ibadihi, shi tare da kyautata wanda yake ma bayan shi, wa ta'arrufuhi ilaihim bi ayatihi albayyinat, da kuma yanda ya sanar da su ayoyin shi bayyanannu, wa hujajihi alwadihat, da hujjojin shi da suke karara, annal mushrikina bihi min Quraish wa ghairihim, masu hada Allah da wani na Quraishawa da wasunsu, ja'alu lahu shuraka'a yad'unahum, sun nema mai abokanan tarayya da suke bauta musu, suke kiransu, wa ya'budunahum, kuma suke bauta musu, min aljinni, na aljanu, wal mala'ika, da mala'iku, alladhina hum khalqun min khalqillah, wanda su ma halittu ne daga cikin halitta Allah. Laysa fihim min khasa'isir rububiyya wal uluhiyyati shay, ba su da wani abun da yake Allah ne yake banta da shi na abin da ya shafi wato siffa ta Allah subhanahu wataala. Faja'aluha shuraka, sun sanya wayannan abubuwa su zame ma Allah abokanan tarayya. Liman lahul khalqu wal amru, ga wanda shine halitta duka nashi ne da kuma ba da umarni. Wa huwa al mun'imu bi sa'iri asnafin ni'am, kuma shine wanda ya bayar da ni'ima da nau'o'in ni'imomi daban-daban. Addafi li jami'in niqam, shi ya tunkuɗa dukkanin nau'o'in azaba. Wa kadhalika, haka nan kuma, kharaqal mushrikuna, mushrikai sun kirkiro, ai ittafaku, mana sun kirkiro kiran ƙarya, waftarau, sun yi dai sun kirkira, min tilqai anfusihim, ta ɓangaren rayukansu, lillahi, ga Allah, suka kirkiri banina, 'ya'ya maza, wa banatin, da 'ya'ya mata, bi gairi ilmin minhum, ba tare da ilimi ne ya nuna su hakan ba. To man azlamu mimman qala ala allahi bila ilmin, waye ya kai girman zaluncin wanda ya kirkiri zance jingina zuwa ga Allah ba ilimi? Waftara alaihi, ya kirkira mishi ashna'an naqas, mafi munin tawaya, allazi yajibu tanzihu Allahu anhu, wanda ya wajaba a tsarkake Allah, a tsaftace shi gabarin shi. Wali hadha nazzaha nafsahu amma iftarahu alaihi almushrikun, saboda haka ne ya tsabtace kanshi, ya nisanta kanshi game da abin da mushrikai suka kirkira suka jingina mishi. Faqala, yake cewa subhanahu wa ta'ala amma yasifun, tsarki ya tabbata gare shi da kuma ɗaukaka game da abin da suke siffanta shi da shi. Wa innahu ta'ala al-mawsufu bi kulli kamal, domin shi madaukakin sarki shine abin siffantawa da dukkan abin da yake na kamala. Al-munazzah, abin tsarkakewa, an kulli naqsin, daga dukkan tawaya, wa afatin, da aibi, wa aibin, da dai dukkan abin wato asha. Badi'us samawati wal ardi, ay khaliquhuma, mahalicci kuma makagin sammai da ƙasa. Wa mutqinun sun'atahuma, kuma shine wanda ya kyautata ainihin wato halittar su, ala ghairi misalin sabaka, ba tare da ainihin kwaikwayon wani misali da ya gabata ba. Bi asani khalqin wa nizamin, a yayi suna cikin mafi kyawun halitta da tsari, wa baha'in, da kwarjini. La taqtarihu uqulu ulil albabi mithluhu, ta inda hankulan ma'abota hankula ba za su iya kirkiran ire-iren haka ba. Walaysa lahu fi khalqihima musharikun, ba kuma walaysa lahu, madaukakin sarki bai da ainihin abokin tarayya wurin halittar samman da ƙasa, bai da wanda yake abokin tarayya ko abokin tayawa a gare shi. Anna yakunu lahu waladun, ta ina za a same shi da ɗa, walam takul lahu sahiba, alhalin bai da abokiyar zama. Ai kaifa yakunu lillahi alwalad, ta ya za a samu Allah da ɗa, wa huwa ilahu as-sayyid, alhalin shine abin bauta, shugaba, as-samad, wanda ake nufin shi da bukatu, alladhi la sahibata lahu, wanda bai da mata, ai la zawjata lahu, bai da abokiyar zama. Wa huwa al-ghani, shine mawadaci, amma makhluqati, daga dukkan halittun shi bai buƙatar komai a wurin su. Wa kulluha faqiratun ilayhi, dukkan halittun shi kuma buƙata ne zuwa gare shi, mutarra, Sannan mai matsananciyar buƙata ce fi jami'i ahwalihi, a dukkanin halayen shi, ilaihi, zuwa gare shi. Wal waladu la budda an yakuna min jinsi walidihi, kuma shi walad, ɗa, ba makawa dole ne ya zamanto daga wani jinsi, daga wani ɓangare na ainihin mahaifin shi. Wallahu khaliqu kulli shay'in, Allah ko shine mahaliccin komai. Walaysa shay'un min al makhluqat, babu wani abu daga cikin halittu, mushabihan lillahi, da yake kama da Allah, bi wajhin min al wujuhi, ta kowace fuska. Babu wanda za a ce wannan halitta Allah ne amma suna da kamanceceniya da Allah, babu shi. Walamma zakara umuma khalqihi, a lokacin da ya ambaci gaba ɗayan halittun shi, lil ashiya'i, ga abubuwa, zakara ihatata ilmihi biha, sai ya ambaci cewa ilmin shi ya gewaye su. Faqala, ya ce, wa huwa bi kulli shay'in alim, shi masanin komai ne. Wa fi dhikri ilmi ba'da al-khalqi, to bayan ya ambaci cewa ga halitta shi yayi, sannan ya ambaci ilimi. Idan aka tara haka, isharatun ila dalil al-aqli, nuni ne akan wato hujja a hankalce, ala thubutu ilmihi, akan cewa Allah madaukakin sarki ilimin shi tabbatacce ne. Wa huwa hadhihi al-makhluqat, su ne wayannan halittun, wa man shamalat alayhi, da abin da suka kunsa, minan nizami tam, na tsari na gaba ɗaya, wal khuluqul bahir, da kuma ɗabi'a ko halitta albahir mai ɗimautarwa. Fa inna fi zalika, game da haka akwai mene? Dalalatan, wato nuni, ala sa'ati ilmil khaliqi, akan cewa ilmin mahalicci faɗi gare shi, wa kamali hikimati, da kuma cewa kamalar shi cikakkiya ce, ta riga ta ce, kama qala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki ya ce, ala ya'lamu man khalaqa. Haka abun yake, Allah ya san abin da ya halitta na halittu. Wa huwa al-latiful khabir, shine masani wanda yake kuma mai ba da labari. Wa kama qala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki ne ce, wa huwa al-khallaqul alim, shine mai halitta wanda yake kuma masani. Zalikumul ladhi khalaqa ma khalaqa, wannan wanda ya halicci abin da ya halitta, ma'ana madaukakin sarki, wa qaddara ma qaddara, ya kuma kaddarta abin da ya kaddarta, shine Allahu, abin bautanku, rabbukum, abin bautanku. Mun gane ko? Ai bil ma'lum, ma'ana shine abin da ake ma ibada, al ma'bud, wanda ake ma bauta, alladhi yastahiqu nihayatad dal, wanda ya cancanci wato ƙarshen azzulli, kaskanta, wa nihayatul hubbi, ya cancanci ƙarshen soyayya. Ar-rabbu alladhi rabba jami'al khalqi, shine ubangijin da ya yi dukkan wato halittu, bin ni'ami, da ni'imomin shi, wa sarfa anhum sunufal niqam, ya kuma kautar musu da duk wani bangarori na wato azaba. Wannan dai shine madaukakin sarki Allah subhanahu wataala. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, lalle shi mai cikan iko ne na wakilci akan komai. Ai jami'ul ashiya tahta wakalatillahi wa taghayyati, dukkan abubuwa suna ƙarƙashin wakilcin Allah ne da kuma shiryawar shi, khalqan, na hanyar halitta, wa tadbiran, da shiryawa, wa tasrifan, da sarrafawa. Wannan kenan abin da yake mana nuni kenan. Saboda haka za mu tsaya a nan, sai idan maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, au gobe idan Allah ya kai mu, za mu ci gaba daga nan inda muka tsaya insha Allah. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muke kuskure muna neman yafiya daga Allah da ya yafi mana dukkan kurakuranmu, ya kuma sa aljanna ta zama koma a gare mu. Na'am, sai za mu je ga ƙarashen tambayoyi ko? Sannan sai mu yi addu'a insha Allah.
Sai mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, lafiya da ilimi mai albarka.
Amin, amin.
Wace shawara a addinance malam zai ba wa wanda bai yarda diyarsa mace ta je makaranta a wajen garin Kaduna ba? Duk karatunta sai dai ta yi a Kaduna State University ko Kaduna Polytechnic. Amma in ta yi aure, duk inda za ta je ya rage ga mijinta. Na gode.
To, shi wanda aka ce wato uba, shi aka ba shi ajiya na 'ya'ya, kuma wato bayin Allah ne, mallaka Allah ne, kuma akwai abin da Allah yake so su yi Shi yasa ya halicce su. To kai yanzu an ɗora a hannunka ka tsare abin da Allah yake so su yi, shi zaka tabbatar da cewa sun yi. Saboda haka uba idan ya ce ga zaɓin shi, ya ce 'ya'yan shi a ga nan garin yake so su karatu, kuma akwai wurin karatun nan a nan garin babu, to me za mu kuma iya cewa kai? Wannan zaɓin shi ne na wanda zai yi. Amma idan suka ba hannun shi suka koma wato hannun mijin, kaga abin da ya shafi wato tsaro na mutunci yana wuyan shi, tsaron mutunci yana wuyan shi. Kuma nan yana nuna maka cewa idan ɗiya tana da aure, to wato ita yanzu ta riga ta samu kariya. Duk ƙarfi na uba, kariyan shi bai kai, kariyan shi ga ɗiyar shi bai kai kariyan da aure ke bata ba. Duk ƙarfin da kake da shi, duk influence ɗin da kake da shi, duk matsayin da kake da shi, kariyan da kake ba ɗiyarka bai kai kariyan da idan tana da miji a matsayinta na mata aure ba. To wannan abin lura ne da aka yi. Kuma wanda yake miji yana da irin tsarin da ya tsara na zai gudanar da gidan shi, uba bai da iko ne ya canza mai tsarin da ya tsara na ya gudanar da gidan shi. Sai dai idan za a zo da wani abin da yake ya saba ma shari'a, to nan ne yake da iko. Kaman ba zai yi ka aurar da ya a mayar da ita 'yar shi'a ba, ko a mayar da ita hanya ta sufaye, na irin wannan ɓannar da ake yi na wasu abubuwa na ɓanna wanda ake samu daga cikin sufaye ɓatattu suke yi. Kaga ba zai yiwu ka aura mutum ɗiyarka ya mayar da ita irin wannan hanyar ba, dole wannan kana da iko. To wannan saboda haka babu wani shawara da za a ce a ba uba, to a ba shi shawara a ce to yanzu kai kada ya ka karatu a nan garin bayan kuma ga daman da ta yi. To kaga wannan ba abin kulawa ba ne ba. Shi kuma miji a halin yanzu shi yake da irin tsarin shi, ya ce shi a tsarin shi nan makarantar ta nan Kaduna ba ta yi mishi ba, tunda ya riga ya aure ta akwai makarantar da yake ganin ita ta yi mishi. To kaga wannan tsarin shi ne. Yana kuma da tsarin da wanda yake za ku gamsu na zai iya ainihin tsayuwa tsayin daka na tabbatar da cewa ya tsare mata mutunci. To wannan ba wani abu ne wanda yake ba wani abu ne na damuwa ba. Ina fatan cewa na yi bayanin abin da na fahimta akan wannan tambayan.
Sai na gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mu malam lafiya da fatan alheri.
To amin.
Malam, ina hukuncin wanda ya bari janaba ya iske shi da watan azumi bai yi wanka ba har lokacin da bai yi wanka ba har lokacin da aka kama baki, ya azumi shi?
Bai yi wanka ba, to kaga ina labarin sallah kenan? Ya labarin sallah? Saboda ba a yin sallah dai da janaba, kuma babu labarin cewa nan ya gaya mana ya shiga cikin wani hali ne na kunci inda an nemi ruwa an rasa, ballantana mu ce to sai dai a yi taimama. To azumi bai ɓaci ba, azumi yana nan, to amma kuma ya yi laifi na jinkirta sallah. Mun fahimta ai ko? Janaba ba ta hana azumi. Inda janaba za ta hana azumi idan a cikin azumin aka same ta da gangan, amma idan ba da gangan aka same ta ba ta hana azumi. Yayi bacci ne aka same ta, ba ta hana azumi ba. To wannan shine. Sai dai a nan wannan tunda aka ce ya wuni gaba ɗaya da ita, to kaga wannan yayi ɓanna mai girma, amma azumin shi bai ɓaci ba. Yayi ɓanna ta inda bai yi sallah ba akan jam'i, shine ɓannar da yayi. To amma dai janaba ba ta hana azumi ita. Idan mutum ya ɗauki azumi ya samu janaba, in dai janaban ba ya same ta ne ta ganganci ba, lafiya lau azumin shi yake. Dan ya kwanta ya mafarki, lafiya lau azumin shi yake, babu wata damuwa a nan. Allah ya sa mu dace.
Sai na gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Amin.
Malam, ni dai ina neman da a jawo ma malamai hankali akan yi wa malami rafi akan abin da ya yi wanda ba daidai ba akan mumbari a lokacin da akwai damar da za a same shi a yi mashi bayani a keɓance. Hakan yana sa jahilai ma su sami damar zagin malamin ko a social media.
To Allah madaukin sarki ya sa mu gane. Kaga inda kace malamai sun san hukuncin ko? Yawwa, sun san hukuncin cewa wanda duk yayi ba daidai ba kada a zo a yayata shi, kada a zo a bata shi, sai dai abin da ya kawo ne na abin da yake banna wanda ake fatan da a gyara.
Kamar yanzu irin abubuwan da ake faɗi, wasu abubuwa na shirka, kaga ba zai yi a ji wannan abun nan ba. Saboda haka za a yi karatu bil hikima, da hikima da kyakkyawan wa'azi. A lokacin da za a zo karatu, a yi bayani, a yi attacking wannan maganan da wani ya yi wacce take ta shirka ko wacce take ta bid'a, za a yi attacking wannan. Mun fahimta ai ko? To wannan shine. Kuma za ka ga cewa hakan da kake faɗa, akan zauna ɗin ai shine muƙabalar da ake yi. Kamar malamin idan an nemi a zauna da shi a mai nasiha na ya ƙi yadda, to sai a zo a ce bari a yi da shi, bari a yi a gaban jama'a a yi, don ya tabbatar da cewa an kayar da, an durƙusar da wannan fahimta tashi, tun da dama gurguwa ce, a durƙusar da ita. Saboda haka mabiya da masu kallo su ga cewa inda za a bin abun a tsari na hankali kuma a ilimance, a gane ba kan daidai yake ba, to a aje maganar shi, kuma abin da yake shi ma yanzu ya tabbata da ya faɗi. Kaga ina ganin irin wannan da an yi ko a Kano ma an kunga an yi wannan na wani malami karkatacce, mutumin banza, wanda yake baya kan hanya ta daidai, yake yin abubuwa, aka zo aka tsare shi, ya ta jibi, ya kasa bayar da amsa. A ƙarshe ma gwamnati ce kawai a kai shi gidan yari. Kun ga an yi wannan. To kun ga wannan abu ne mai kyau. Yau wannan abu ne mai kyau. Duk irin hanyoyin kenan wanda ake bi. Saboda kada ka gan kaman, kada ku yi zaton cewa kamar malamai suna son zuciya ne na in sun fito suna yin suka ga wani. Kada ka fassara abin kai tsaye son zuciya ne, ba haka ba ne ba. Yauwa, akwai wanda za a nemi audience ɗin shi ya ƙi bayar da dama, wanda aka nemi cewa a zauna da shi, wane da Allah akramaka Allah, domin me? Ko a yanzu haka da ku gani irin wannan karatuka da muke ko wasu abubuwa, a nan zai iya yiwuwa wani ya yi abin da ba daidai ba, to wasu malaman da suke kallo za su iya kiran shi, su nemi contact ɗin shi, a nemi a zauna da shi, sai ko ya ƙi yarda ko ya ci gaba da abin, ko a zo a zauna da shi ya nuna ya je ya je kuma ya ci gaba da abin da yake yi, ko ya zo ma ya yi maganganu. Kaga to dole a fallasa shi saboda ya fallasa kanshi. To wannan shine din, insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Sai na gaba ce, assalamu alaikum. Macen da bata gama biyan azumin bara ba, wadda bata yi ba domin ciki, sai kuma azumin bana ya shigo, ya za ta yi? Akwai zunubi a kanta saboda rashin biyan azumin har azumin bana?
To bayani da muka yi, mun yi bayani a nan, in dai ba bayanin da muka yi a nan, muka ce abin fa da yake mafifici, abin da yake mai rinjaya fiye da wani shi, cewa idan mace ainihin tana da ciki, ƙwararre ya faɗi mata cewa a irin yadda kike, ko dai ke ga kanki ko ga wannan cikin, ba zai yi a ɗauki lokaci mai tsawo ba a ci abinci ba. Kaga ya nuna cewa ba zai yiwu a ce ta yi azumi ba, dole za ta aje azumi. To yanzu menene abin yi? Shine aka ce akwai abin da yake ijma'i na sahabbai, ijma'i na sahabbai cewa wannan matar za ta ciyar, ba ramuwan wannan azumin a kanta. Abin da ya wajaba a kanta shine ciyarwa, kuma in ta ciyar babu maganar ramuwa a kanta. Wannan shine abin da yake ijma'i na sahabbai. To kaga kenan a wancan da ta yi wannan da ya wuce, kaga babu wani ramuwa kenan a kanta. Amma akwai ra'ayi, sai dai ra'ayi ne wanda bai rinjaya ba, wanda yake nuna cewa za ta ainihin wato rama azumi idan sanda ta samu lafiya. To ita in tana ganin shine ta natsu da shi, kamar yadda mafi yawancin mutane a yanzu su suna cewa su dai kawai rama azumin shine yafi musu. To in tana ganin shine din, kuma sai ya zamanto cewa in sakaci ne ta yi, idan ta yi sakaci ne, to ai ga wani Ramadan ya zo, to tunda ta yi sakaci ne, kaga akwai maganan ciyarwa, akwai kuma maganan rama azumin. In ko ba sakaci ne ta yi ba, babu maganan ciyarwa. Yanzu wannan azumin da ya zo, in zai yiwu sai ta yi shi, bayan wucewan wannan azumin sai ta rama abin da yake kanta a baya. Wannan shine abin da zan iya cewa akan wannan bayanin, insha Allah subhanahu wataala. Shikenan ko? To alhamdulillah. Ana maka mana addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وصل وبارك وسلم على إبراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.